Jami'an tsaro a jihar Katsina sun kama wani matashi ɗauke da manja. A cikin galan ɗin an tara wato makamai ko harsashai na ammunition domin kaiwa 'yan ta'addan daji. 'Yan uwa masu ƙima, a cikin wannan bidiyo za ku ga, za ku saurari cikakken bayani daga bakin wannan matashi, daga inda ya ɗauko zuwa inda wato zai kai. A farko wannan matashi ya yi ƙoƙarin ya nuna cewa wannan jarka na manja ba nashi ba ne, amma saboda ƙwarewar iyawa, wato intelligent na cikin jami'an tsaron, suka tattauna da shi ba tare da duka ba, ya amsa cewa wannan galan nashi ne. A farkon lokacin da aka kama shi, yanda jami'in yake zayyanawa, farko ya gudu ya ɓuya a toilet, aka bi shi aka kamo shi. Bayan an zo da shi gaban jami'an tsaro, ya ce shi ba shi ya taho da wannan manja ba, ba nashi ba ne. Amma da aka shiga da shi ciki, sai ya gwada nashi ne. Wannan yake nuna ya san abin da yake cikin wannan jarka, shi yasa yake ta ƙoƙarin barranta kansa da wannan jarka. Yan uwa masu kima, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryen mu dangane da addinin mu da rayuwar mu. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya ba da kariya, ya tsare mana jami'an tsaron mu, ya ba mu zaman lafiya a arewa gabaki ɗaya da ma Najeriya gabaki ɗaya. Wannan shine a taƙaice.
Abdulrahman Isa. Wannan kayan da aka same ka yau da shi, ina ka fito da shi?
Da Nasarawa.
Nasarawa? Nasarawa ina?
Nasarawa.
Nasarawa Poly. A cikin Nasarawa Poly ko a cikin garin Nasarawa?
A dai ƙauyen Nasarawa.
Ƙauyen Nasarawa. Wa ya baka wannan kayan?
Abubakar Ɗan
Dan Fulani. Me ya ce ka yi da shi?
Ya ce in kai min mahaifinsa.
Mahaifiyarsa. A ina?
Tsaika.
A Tsaika. To. Tun yaushe ne ka fara wannan sana'ar?
Wannan dai shine na biyu. Wanda ƙanin mahaifina ya yi min magana daina. Tana daina ɗin ne shi wannan Baleri ya zo in je in ɗauko mai wasu takan na ce bani zuwa ne, shine sai ya aza ma gidan mu kuɗi. Ya nuna sai mun biya kuɗi ko kuma in je in ɗauko. To ba kuɗin da za a bashi. Wanda muna da kuɗin ne za mu bashi ya ƙyale mu. Na tun da kanin mahaifina ya ce in bar wannan ɗin.
To lokacin da kanin babanka, yayan babanka, ya ce ka bar wannan sana'a, me yasa baka daina ba?
Na daina.
To ya aka ka dawo kuma yanzu?
Shi dawowar da ne ai ina gaya ma na ya ce dole sai mun biya kuɗi ko kuma mu bar nan garin namu. Ko mu biya kuɗi ko mu bar wannan gidan namu. To shi ne sai an ka gaba halin kuɗin, to kuma tun da na ɗauko na farko in koma ai in ɗauko. To sai na ƙi koma, sai an ka ban kuɗin mota ne je Nasarawa. Da Nasarawa can na samu mashin ina kabu kabu. Ina kabu kabu sai mun ka sabu da wannan shi Abubakar ɗan Fulani. Shi yake ce mun, "Kai ɗan ina ne kai?" Sai na ce ni ɗan Shinkafi ne. "Ɗan Shinkafi ne kai?" Na ce ni kuma sai ya ce min shi kuma ɗan Tsaika ne. Ya ce ɗan Tsaika ne kai? Ya ce na ce to ni Zurmi nake.
Kace Zurmi kake.
Ni Zurmi nake. Amma ɗan Mashiri ne, Zurmi kai. Ɗan Mashiri ne. Idan Allah in ka tashi tafiya gida, da na nuna mai tafiya ta in ka tashi tafiya gida, ina da saƙon manja da zan baka ka kai ma mahaifiyata. Da ka zo ka ce ina wance gidan su Abubakar ɗan Fulani, za a kai ka. Da ka bata ita kuma ta san
wanda za ta je ta ba.
Eh, ta san ko dai in jiwa ne. Sai na ce to shi ke.
To shi ma har uwar tashi ma ita ma ɓarauniya ce, za a kawo mata ammunition ta je ta ba ɓarayi a cikin daji. Yanzu kai ne ka ɗauki wannan ammunition ka sa cikin manja?
A'a, haka nan ya bakan shi cikin galan. Amma domin Allah a yanda na riƙa galan ɗin, kowa ya riƙa wannan galan, bai tunanin ya ce manja ɗaya ne.
Saboda nauyin.
Saboda nauyin da ake ga galan.
To, tunda har ka san cewa tsakani da Allah, tsaya mana.
Sai ya nuna
Ka san cewa daga jin nauyin abun ka san cewa ba manja bane kawai. Me yasa baka gaya mai cewa ni fa na fahimci wannan abun ba manja bane kawai a ciki, ni ba zan tafi da shi ba?
Sai ya nuna man tun daga yayana in ya kada in bari ya sani. Sai na ce a'a, yayana.
Yayan shi? Ok, yayanka, ok, wanda yake can Toto.
Eh, sai na ce a'a, gada ya sani. To kana nuna mina ne? Sai ya ce mun manja ne. Amma ai ya san in nan gwada ma yayana yana iya hana ni. Kada in gwada ni. Sai ni nuna mai to gaskiya ba ni taya da shi. Sai ya nuna man to bare ko 10,000 ne ya bani. Sai na ce mai a'a, ni ba na ansa kuɗinka a matsayina na tare da kai, ba abin da ban iya yi. Sai ya ce to Allah in je taimaka in ta mai da shi. Na zo tsaka na ce ina maman Abubakar ɗan Fulani da akwai ni wajen ya saka ni mota mun ka tafi, mun ka zo Abuja, nan Abuja mun ka kana yau mun ka wuce.
Maganan ka na cewa baka san cewa ammunition ne yake cikin wannan manjan ba, ba gaskiya bane. Ka san dalili? Bayan kun zo nan, lokacin da ka ga ma'aikata sun zo, ai zuwa kai ka shige cikin toilet.
A'a. A lokacin da sun ka zo, shi wannan ina wani gidan mota. Hanni mun ka riƙa mu haɗin da an ka kawo nan ya. Ni na riƙa musu, an ka aza musu kaya.
To na ji.
Duk a lokacin da sun ka zo, har mota, kafin motar su ta zo, har mu zuwan motar su, duk ina nan gindin.
Ka san dalilin sa na gaya maka cewa ka san komai ne yake ciki? Lokacin da aka kawo ka nan, da na tambaye ka cewa kai sam wannan kayan kai baka san da shi ba, sam ba naka bane, kai baka san wanda ya ɗauko shi a cikin mota ba. Amma da na ɗauke ka na shiga da kai office nawa, na yi interrogating ɗin a cikin ruwan sanyi, ba duka aka yi maka ba, komai aka yi maka ba, sanin makaman aiki ne kawai aka nuna maka, kai yarda da kanka cewa naka ne, ga kuma inda ka fito da shi. Kaga gudun da ka yi ka ɓuya a lokacin.
Wannan shi ne taƙaitaccen bayani da wannan jami'in tsaro ya yi, bidiyon ya ƙare a daidai wannan gaɓa. Kira muke yi ga al'umma su ci gaba da sa ido game da abin da ya shafi matsalar tsaro, kada mu ce mun bar wa abin wa jami'an tsaro su kaɗai, domin abin ya fi ƙarfinsu gabaki ɗaya. Da taimakon al'umma da taimakon jami'an tsaro za a wato samar da zaman lafiya in Allah ya yarda da ikon Allah. Domin sai kun tashi kun yi abin da ya kamata, sai Allah ya taimake ku a kai. ‘Yan uwa masu kima, ina ƙara tuni, idan yanzu ka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Ba zan tsawaita bayani ba jama'a, tsokacin ko kuma duk abin da zan faɗa wannan jami'i ya riga ya faɗa. Kawai dai abin da muke cewa shine a tsaya kai da fata wajen ganin an yi zaɓe mai kyau, an zaɓi mutumin da ba zai miƙa jinanenmu ba, zai tsare mana jininmu, dukiyoyinmu da al'ummarmu gabaki ɗaya. ‘Yan uwa, da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.